وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Yawa musulmi wanda suke tare da mu a cikin wannan shiri mai tarin albarka, shirin Wazakir, shirin da gidan TV na Wisal Hausa yake gabatarwa, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina mai matuƙar farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu haɗuwa ta uku a cikin wannan maudu'i namu mai matuƙar muhimmanci na mu yi ƙoƙari mu san matsalolinmu, mu san ainihin irin sifofin da muka sifantu da shi na ƙaurace ma littafin Allah subhanahu wa ta'ala, domin mu dawo a cikin taitayinmu, mu janye daga wannan laifuka namu, domin Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yana cewa: walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah yake cewa da a ce mutanen alƙarya, ma'ana mutanen kowane gari daga cikin garuruwa, sun yi imani kuma suka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, Allah ke cewa da mun buɗe masu albarkatu masu yawan gaske a sama da ƙasa. Allah ya ba da ruwan sama mai amfani, sannan ya fito da tsirrai wanda suke masu amfani, masu fa'ida. Allah sai yake cewa sai dai mutane sun ƙaryata, sai muka damƙe su da abin da ya zamo suna aikatawa, suna tsaurwuri. In ba ku manta ba, yan uwa musulmi, na ambaci gaba ta ɗaya da ta biyu a cikin nau'uka na ƙaurace ma Alƙur'ani, littafin Allah subhanahu wa ta'ala. To, gaba ta uku ita ce ƙaurace ma saka Alƙur'ani ya zamo shine raba gardama, ya zama shine mai yin hukunci a tsakaninmu, ya zamo cewa duk faɗi tashinmu to Alƙur'ani shine zai raba gardama, wanda na tabbatar wallahi babu da wata matsala ta mu'amaloli na yau da kullum, ta addini, ta rayuwa, face in muka dumfari Alƙur'ani za mu samu halli, za mu samu warwarewa. Don Allah yana cewa: wa makhtalaftun fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, dhalikum Allahu rabbi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Duk wani abubuwa da kuka samu saɓani a cikin su, to hukuncin sai yana a wajen Allah subhanahu wataala. Ma'ana babu wani abin da za mu buƙata a ce Alƙur'ani ya yi ƙunci ko sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ta yi ƙunci ga samun wannan buƙata, wallahi za mu same ta, sai dai idan mun samu kusuri ta ɓangaren rashin sanin ma'anan Alƙur'ani da kuma sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To, ko da mun karanta Alƙur'ani, mun yi imani da shi, sannan mun saurare shi, mun halatta halak ɗinsa, mun haramta haram ɗinsa, mun aiwatar da abubuwa da dama, amma kuma sai aka samu mun ƙaurace ma Alƙur'ani a wajen hukuntar da shi a cikin abubuwa na yau da kullum, to wallahi wannan ma yana daga cikin nau'i na ƙaurace ma Alƙur'ani. Allah yake cewa: afa hukumar jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukuman liqaumin yuqinun. Shin yanzu mutane hukunci na jahiliya suke nema? Hukunci na molanka shine ke burge su?
Allah subhanahu wataala ke cewa wa man ahsanu min Allah hukuman, babu wanda ya kai Allah kyawun hukunci, amma kuma liqaumin yuqinun, ga mutane wanda suke masu sakankancewa. Saboda in muka duba duk wani hukunci da Allah subhanahu wata'ala ya yi, ya yi shi ne ta fuskar ilimi da kuma adalci. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala la mubaddila li kalimati. Kalmomin Ubangijinka sun cika cif cif ta fuskan gaskiya ta kuma ainihin ta fuskan adalci. Yan uwa musulmi, kafin na shiga a cikin wannan maudu'i na dan faɗaɗa shi, akwai abin da na tabbatar in na faɗe shi dukkan mai hankali zai yi adalci a kansa. Duk abin da ya zamo cewa kai a matsayinka in aikin kafinta kake ka sassaƙa shi, ko kuma a matsayinka na maƙeri ka ƙera shi, ko a matsayinka na masaƙi ka saƙa shi, ka shigar da kaza a wajen kaza kuma ka ce a yi amfani da kaza a wajen kaza, to ya kamata a sallama maka idan za a yi maka adalci. Misali, makeri ya yi lauje don aje a yanki ciyawa da shi, ya yi fatanya domin a yi noma, ya yi gatari domin a yi faskare. To kai sai kaga cewa a'a, gatari shi ya kamata a yi noma da shi, a yi faskare da fatanya. To na tabbatar da cewa ba za ka ji daɗin noman ba, sannan faskaren ba zai maka daɗi ba, saboda baka aiwatar da gatarin inda aka ƙera shi domin aiwatar da shi ba, kamar yadda baka aiwatar da fatanyar inda aka yi domin ainihin aiwatar da ita ba. Allah subhanahu wata'ala shi ya halicci bayinsa, shi ya san maslahohinsu, shi ya san me ya dace da su, shi yasa ke cewa ma ala ya alamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Allah subhanahu wata'ala shi ne ya halicci halittarsa, kuma shi ya fi kowa sanin halittunsa, ya fi sanin abin da ya dace da su. To ashe yana daga cikin abubuwa da za mu yi mu samu lafiya, musallama ma hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wala Allah abu ne wanda mun sha ji malamai suna karanta mana ingantaccen hadithi lokacin da Sayyidina Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu ta'ala anhu, ɗanna na Safiya gwaggon manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, lokacin da suka yi ja'in ja da wani daga cikin mutanen Madina akan harkar ban ruwa, wanda shi Sayyidina Zubair ibn al-Awwam gonarsa tana kan tudu, wancan mutumin na Madina gonarsa tana kwari, ruwa sai ya soma biyowa a garka Sayyidina Zubair. To ga al'ada duk mutumin da yake da gona akan tudu sai ya shayar da gonarsa, sannan kuma ya sake ma na ƙasa da shi ya shayar. Wannan mutumin Madina da yake ba son zaman lafiya yake ba, sai ke cewa dole Sayyidina Zubair ya sake masa ruwa sai ya gama ban ruwan, sannan shi Sayyidina Zubair ya shayar da tashi gonar. Sayyidina Zubair ya ce a'a, wannan ba haka al'ada da mu'amala ta gudana ba. Wannan mutum ya ga bai ga ta zama ba, sai ya je ya kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya je ya kai ƙara, ya karanta yanda ainihin ƙadiyyar take. Sayyidina Zubair ya karanta, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da ya ji wannan sai ya ce Zubairu, ka shayar da gonarka, idan ka shayar sai ka sake masa ruwan shi ma, tunda sai ya so ma biyowa ta gonarka. Wannan mutum da ya samu zamewar kafa sai ya ce an ka nabna amatika ya rasulillah, an ka nabna ammatika ya rasulillah, ya Rasulallah, kenan dan yana dan gwaggwanka shi ya sanya kai wannan hukunci ya ma'aikin Allah. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama idan sai kada yayi ja, ya ce iski ya Zubairu thumma mahbis, Zubairu ka shayar da gonarka sannan kuma ka datse ruwan kar ka bari ya tafi. Dama can mutunci ne aka yi masa. Malamai suka ce shi ne sababin saukan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fala wa rabbik la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harjan mimma qadaita wa yusallimu taslima.
Allah ce ina rantsuwa da Ubangijinka ya ma'aikin Allah, mutane ba za su yi imani ba, imaninsu ba zai tabbata ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, face sai sun sanya ka zamo kai ne mai hukunci a cikin abin da ya gudana a tsakaninsu. Duk wani abin da ya faru tsakaninsu to ya zama kai ne za ka yi hukunci. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, sannan ya zamo babu kunci, babu ƙaiƙayi, babu damuwa akan dukkan abin da ka hukunta. Wa yusallimu taslima, su miƙa wuya su sallama su cewa zukatansu kwal. To wannan gabar za ka ga abin takaici, wasu daga cikin musulmin yau sun yadda cewa eh, Allah shi ya kamata ya ba da doka ta fuskan sallah, ya ba da adadin sallah, ya ba da lokutan sallah, ba za a iya canza masa ba. Allah shi ne ya kamata ya ba da hukuncin zakka da dangogin abin da ake fidda zakka da ainihin adadin abin da ake fitarwa, ba za a yi ma Allah ja in ja ba. Allah shi ne yake da hurumi ya ba da dokar azumi, ga lokacin da za a yi shi, ga adadin da za a yi, in matsala kaza ta faru a azumin ga yadda ya kamata a gyara, sun yadda. Abin da ya shafi aikin haji, ƙididdige kwanaki ko iyakance watanni, sun yadda cewa duk Allah subhanahu wata'ala shi yake da daman yi wannan. Amma inda ba a sallama ba, ya za a yi a ce Allah kuma shi ne zai yi hukunci ga dukkan abin da ya gudana a cikin rayuwarmu ta yau da kullum? Suna ganin cewa a nan hankulansu murguɗaɗɗu masu tsatsa wanda suke daƙiƙai, wai su ne suka san mafita, wai su ne suka san abin da ya kamata. Kamar yadda na buga misali da farko, na buga misali da abubuwanmu na yau da kullum, ƙira da sassaƙa da abin da ya shafi saƙa. Yanzu idan mun ɗauki abubuwa wanda ya shafi zamani, zai yi wahala a ce wata ƙasa ko wani kamfani ya zo ya ƙera wata na'ura, to sai wani kamfanin ya ce eh, wannan na'urar ta yi kyau, amma kai kamfani kaza baka iya tsara manuwal da ya kamata a yi ma wannan ba, ni ne zan ɗauki nauyin yi maka manuwal na gudanar da wannan. Ba na ji cewa wannan za ta iya gudana ainihin a rayuwa, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kai kanka a mallakar ka ta yau da kullum, yanzu wani mutum maƙocinka ya zo ya ce eh, na yadda kai ne mai gida kaza, eh, na yadda kai ne baban yara suwa da suwa ne, eh, na yadda cewa kai ne mijin suwance suwance, to amma ni ya kamata in dinga tsara maka gudanar da gidanka. Ni zan tsara ma cewa kaza ya kamata ka kashe, ni zan tsara ma cewa lokaci kaza ya kamata ka fita, ni zan tsara maka lokaci kaza ya kamata ka aiki 'ya'yanka, lokaci kaza ya kamata ainihin ka sa su aiki, lokaci kaza ya kamata su huta. Ina ganin da mutum zai ce zai maka wannan shiga shara ba shado, za ka ɗauka ya ɗauke ka wawa, ya ɗauke ka baka san abin da kake ba, ya ɗauke ka mai daƙilalliyar ƙwaƙwalwa. Kuma wallahi in ma zai iya ɗaukan mataki a kanka zai ɗauka don ya nuna maka cewa ya san abin da yake. To ya za a yi Allah subhanahu wata'ala ya yi halitta, ya samar da bayi, amma kuma sai wa'insu a can wala Allah 'yan baya ga dangi su ce wai waɗannan bayin ba za su iya rayuwa mai kyau a bisa tsari na Allah ba sai su da suka riga suka waye. To wallahi 'yan uwa musulmi, akwai hatsari a cikin irin wannan. Domin kamar yadda na faɗa, ita dokar Allah za ka samu akwai tsagwaron ilimi a cikinta, akwai tsagwaron adalci a cikinta. In na tashi buga misali akan wannan, akwai abin da za ka ga mutane suna ganin kaza kamar rashin adalci ne, kaza kamar tauye yanci ne. Yanzu ɗauki abin da ya shafi kashe wanda ya kisa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walakum fil qisasi haya, lalle babu shakka kuna da wata irin rayuwa mai daraja da matsayi a cikin sha'anin kisasi. Kisasi shine mutumin da ya zo ya kashe wani, ainihin a kashe shi. Wala Allah idan mutum ya yanke hannun wani, a yanke hannunsa. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas.
Faman tasaddaqa bihi fa huwa kafaratu lahu. Haka Allah subhanahu wataala ya bayani. To ashe kwakwalen mutane a yau gani suke idan wane ya kashe wane, to idan an kashe wanda ya kisan an yi biyu. Sai mu ce masu kash, ba ku san hikimar musulunci ba. Duk lokacin da na tabbatar in na kashe wani ni ba zan kai labari ba, ka tabbatar idan ka kashe wani kwananka ya ƙare, to za ka kame ba za ka kashe shi ba. Ka ga rayuwarsa ta tsira, ainihin tasa ta tsira, kai ma taka ta tsira. Wannan shine hikimar musulunci. Shi yasa duk ƙasar da ake ɗabbaka dokar Allah ta fuskan wanda ya kashe wani a kashe shi, wallahi za ka samu cewa kisan kai ya yi ƙaranci. Shi yasa ma Allah ya ce wa lakum fil qisasi hayatun. Allah sai ya kawo hayatun ɗin da wato na kira annakiratu lita'zim, wata irin rayuwa mai daraja, rayuwa wacce take ainihin ta kwanciyar hankali. Amma sai kaga mutane sai su ga a'a, wannan ƙauyanci ne, wai su a nasu tunanin in ya kashe aka kashe shi to an rasa rai biyu, gara wanda ya kisan a je a ce an yi masa ɗaurin rai da rai, wala Allah ce kwakwalwarsa ce ta taɓu, wala Allah ce kaza, shikenan gobe ma wane ya ga da ya kashe wane ya sha lalai, shi ma sai je ya kashe wane. Kaga ashe dokar Allah a wannan wurin ita ce mafita. Ɗauki abin da ya shafi sata. Allah subhanahu wataala kita was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, ku yanke hannayensu sakamakon abin da suka aikata na ba daidai ba, ma'ana na sata, na shiga hurumin 'yan uwansu. Allah ya ce wannan akuba ce daga Allah, saboda Allah mabuwayi ne mai hukunci. To wasu sai suke ganin cewa a'a, ya za a yi haka nan kawai a zo a yanke hannun mutum saboda ɗan abu kaza da ya sata? A'a, gara a yi masa ɗaurin rai da rai, a'a, gara ainihin a yi masa kaza, gara a yi masa kaza. To illar anan, wani lokacin da ya zo ya satar sai aka ƙyale shi, kila ko ɗaurin shekara 10 ma aka yi masa aka sako shi, idan ka gan shi baka san me yayi ba. Sannan kuma zai iya zuwa ya sake gindima wata satar domin ya ga da yi waccan ya sha lalai. To amma lokacin da mutum ya sata sai aka yanke wannan hannun nasa, na farko shiga mutane ma zai masa wahala. Da ka gan shi da gundulallen hannun dama to ka san ainihin ɓarawo ne. Kai kanka ko a sahun sallah kuke, in yana dan matsaka sai ka ji kana dan gyaggyara a jihunka, musamman idan akwai kuɗi a ciki dan kai ma sata misali. Kai akwai mutanen da suke na wasu ƙasashe namu ko garuruwanmu, ana ambata cewa sun je sun yi sata ƙasar da ake tsaye da dokar Allah, aka yanke hannayensu, ba su koma garuruwansu ba har suka koma ga Allah domin kar su kunyata. To shi addinin musulunci dama kullum abin da yake so ya daƙile laifi, kar ma a ci gaba da yinsa, ba wai sai an yi sannan ainihin a ce ai kaza ba. Kuma a daidai wannan gabar mu duba hikimar addinin musulunci. Aka ce idan mutum ya yi sata a yanke hannunsa. Saboda me? Saboda sata wadda ainihin ta riga ta kai nisabi, wato ta kai, afuwan, ta kai rubu'u dinarin nake so in ce. Abin da ya kai rubu'u dinarin a magana ta malamai da dama, musamman malaman malikiya, idan mutum ya sace rubu'u dinarin a hirzi da dukkan sharuɗa za a yanke hannunsa. To ka duba wata hikima ta musulunci, dan uwa musulmi, da mutum kuma zai zo ya yanke wa mutum hannu da gangan bai masa komai ba, shi kuma aka ce ya ba da rabin diya, sai ya ba da raƙumi 50. To in ka tsaya a wannan gabar ka kalli wani irin zuzzurfan ilimi da Allah da hikimarsa. Rubu'u dinarin yanzu in mun ɗauki dinari misali, rubu'u dinari ba na ji zai wuce 10,000 wasu abubuwa a halin yanzu. Kenan ka ce dinarin gabaki ɗayansa idan lissafi ne irin na kuɗinmu, musamman kamar na Najeriya, muka ce naira 10,000, in muka bar shi a 10,000 mu ce to shikenan shi dinari ya kama 40,000 misali, yan rubu'insa ya kai ainihin 10,000. To kaga sai mu ce kenan mutum ya saci abin da ya kai 10,000. To a daidai lokacin kuma da wani zai zo ya yanke hannun wani haka nan da gangan, To shi kuma sai aka ce sai ya ba da rabin diya idan mai hannun ba kisasi yake so ba, shi ma a yanke hannun wancan ɗin. In ya ce ya yarda da diya, rabin diya za a bashi. Rabin diyan nan idan ka duba raƙumi 50 ne. To inda za ka gano hikima ta shari'ar musulunci, wannan abin da aka ce idan mutum ya sata a yanke hannunsa, ma'ana rubu dinarin, da a ce kuma shine sakamakon in wani ya yanke hannun wani ya ba da wannan, to ina tabbatar da cewa hannayen da za su kai labari ba su da yawa. Wani sai dama yana jin hannun wane, yana jin haushin wane, sai ya je ya kundule hannayensa ga baki ɗaya, ce nawa ne? 20,000 ne, amma ƙara masa wata 20 ɗin shi kenan. Sai ya zama rayuwar mutane da lafiyar su ba ta da kima. To sannan kuma a gefe ɗaya, ita diyyar nan da muka ce ita ce diyyar hannu, ma'ana rabin diyya raƙumi 50, da a ce kuma sai mutum ya saci wannan abin za a yanke hannunsa, to a nan ma kuma dukiyar mutane ta zamo banza. Mutum sai ya zo ya ginde masata. Misali, in mun ɗauki misali irin na ƙasanmu ta Najeriya, muka ce diya ina zaton yanzu za ta kai wajen miliyan 37 na lissafin ainihin diya kamila. To kenan in za ka raba miliyan 37, ka ce wajen wato ainihin miliyan 18, ka ce wajen miliyan 18 shine a rabin diya. To inda za ka zo a ce wannan sai mutum ya saci wannan za a yanke hannunsa, don ya saci miliyan 1, don ya saci miliyan 2, don ya saci miliyan 3, wannan duk ba komai, dukiyar mutane ta riga ta zama banza. To Allah sai ya toshe can kuma sai ya toshe nan. Maganar da na fara ta abin da ya shafi kisasi, manzon Allah sallam ya riga ya ladabtar da mu cewa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin, na riƙa shi ku sunnata da kuma sunnan halifofi wanda suke shirya a bayana. To Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya sunnanta mana cewa idan mutum ya kashe ko mutane suka haɗu suka kashe mutum ɗaya, to ko sun kai mutum nawa a kashe su. Akwai wani athar da yake nuna wayansu mutane sun haɗu sun kashe wani mutum, Sayyidina Umar ya sa aka kashe su, ya ce wallahi da a ce mutanen Sana'a gabaki ɗaya za su haɗu a bisa kashe mutum ɗaya, to sai na kashe su saboda wannan. Kaga kenan da a ce da Allah ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, to da a ce shikenan in mutum biyu suka kashe rai ɗaya sai a ce a'a, kawai dai a yi musu bulala, a je a kulle su, a yi musu tara, tunda ba za a rasa rai biyu a mamadin rai ɗaya ba. To da shikenan mutane sai su dinga ainihin raba goron gayyata tsakanin su, in suna jin haushin wane su biyar su 10, sai su je su kashe shi, sai a ce to ai sun fi ƙarfi a kashe su wannan adadi, sai da su biya diya. Kun ga shikenan rayuwa ta riga ta tozarta. To sai na Umar sai sunnanta mana cewa duk mutumin ko mutanen da suka kashe mutum ɗaya, to lalle babu shakka za a kashe su ko sun kai nawa akan wannan. To ashe wannan zai nuna mana ashe hikimar musulunci, wanda dama kullum shi addinin musulunci hankulan mutane yake farauta. Ma'ana kafin a taɓa jikinka za a nuna ma kaza ba daidai ba ne, kar ka yi. Idan mutum yayi taurin kunne, ya kunnen kashi yayi, to shine za a yi masa kaza domin ya zama jan kunne ga wanda za su iya aikata irin wannan. Yanzu akwai wata gaba wanda za ka ga cewa 'yanci ranin addini suna cari a kanta, cewa wai addinin musulunci bai yi adalci ba a lokacin da ya ce a bai wa 'ya mace kaso ɗaya, a bai wa ɗa namiji kaso biyu a lokacin da uwa ko uba ainihin suka mutu, ai ita ma ya ce kamansa, ya za a yi a ce a raba dukiya uku, shi a bashi biyu, ita a bata ɗaya? Sai mu ce da su kash, wani Allah ba ku karanto hikimar addinin musulunci ba da yasa a yi haka. Saboda addinin musulunci ya riga ya sani cewa ɗa namiji shine yake da nauye-nauye ainihin a kansa. Da za mu kaddara yanzu cewa wane ya mutu ya bar ɗansa wane shi kaɗai da kuma ‘ya'yansa mata wance da wance, to shi kenan sai aka ce babu wani mai gado sai biyun nan, sai ukun nan. Sai aka kasa dukiyan nan gida huɗu, sai aka ɗauko kashi biyu aka bashi, Musamman a matsayinsa na wansu, a matsayinsu na ƙannansa mata, kai ko da ma shine ƙaninsa a matsayinsa na baligi wanda ya zamo ainihin mutum, dole nauyinsu za ka cewa a kansa yake. Ƙaddara an kasa an ba shi 20,000, ita waccan an bata 10,000, ita wannan an bata 10,000. Shikenan sai aurenta ya taso. To za ka ga cewa ba shi da zaɓi, wala Allah a cikin 20,000 ɗin nan da aka ba shi sai ma ya nemo rance mata kayan ɗaki. Sannan ƙila tana buƙatan 'yan abubuwa na sana'a, firij ne, injin markaɗe ne, wane ne. Sai ka ga cewa ƙarshe in yana da wata ajiyar ma sai ya haɗa ainihin ya yi mata a matsayinta na ƙanwarsa ko ma wala Allah yayarsa. Shikenan an ture ta ta wuce, sai ita ma waccan ta matsalar ta taso. Kaga sai ya zamo cewa nauyin dai yana nan kansa. Ita kuma wala Allah wancan 10,000 da aka bata ta ma saka abinta a cikin banki, sai dai ta abubuwa da take gani ainihin na more rayuwa. Ashe kenan addinin musulunci irin wannan abubuwan ya gani na matsaloli da suke iya kasancewa akan mazaje, shi yasa aka ba su rabo mai tsoka, domin zaka samu cewa su matan gabaki ɗaya nauyi ne akan wanda suke mazaje, kama daga iyaye ko abin da ya shafi yayu. So da yawa mun gani wallahi ba wai yayu ba, ba iyaye ba, ƙani za ka ga cewa shi yake ɗaukan nauyin 'yan uwansa mata, wala Allah wasu ma suna gidan aure, saboda su Allah Maɗaukaki ya ɗora ma nauyi su mazaje. To ashe idan muka kalli wannan misali ne kaɗai na kawo daga cikin abubuwa na hikimar addinin musulunci. To amma mutanen da suke da daƙilallun ƙwaƙwale wanda suke ganin cewa addinin musulunci bai waye ba, shi yasa wallahi kullum suke cikin wahala. Kuma ita dokar nan ta addinin musulunci wallahi ita ce wadda idan an ɗabbaƙa ta, ta dace da baƙi, ta dace da fari, ta dace da mutumin birni, ta dace da mutumin ƙauye. Kuma ai cinyewa ce a wajenka a ce Ubangijinka shine ya tsara maka dokar da kake bi. Ci baya ne a wajenka a ce ɗan adam ɗan uwanka wanda ƙila ma fahimtarsa ta gaza taka, ta kasa taka, ko shine zai ɗora ka akan dokoki. Ashe kenan wallahi ci baya ne ma bin dokokin da ba na Allah ba. Wayewar da ci gaban a ce da ni da kai duka gabaki ɗaya dokokin Allah subhanahu wata'ala muke bi. Baka isa ka ɗaga mun kai ka ce tsarin ka nake bi ba, ni ma ba zan ɗaga ma kai in ce ainihin tsarin ka ne, wato tsari na kake bi ba. A'a, mu kalla cewa duk tsarin Allah ne muke bi, kuma wallahi shine zaman lafiya. Amma duk lokacin da mutane suka ɗauka dabarunsu da ƙwarewarsu da iyawarsu ita ce za ta kai su tudun mun tsira, to wallahi wahala soma sha aka yi. Shi yasa za ka gani yanzu tsare-tsaren ƙasashe na tsarin mulki, in wannan mai mulki ya zo a ce a rusa kundin bai dace da rayuwar yanzu ba, a ƙara wasu abubuwa, a cire wa'yansu abubuwa, saboda wayewa ta ɗara ta da. Shi ma wani idan ya zo bayansa ko kuma shi ɗin kansa bayan wasu shekarun sai a ce a rusa ainihin sakin layi kaza, a ƙara kaza, a ƙara kaza. Haka za a dinga sakin layin, kuma wallahi ba za a dawo akan layin ba sai idan an dawo akan dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kenan daga cikin guba da muke kwankwada a yanzu, rashin mai da hukunci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, zuwa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Muka ɗauka cewa mu ne za mu iya kai kan tudun mun tsira, wai mu kawai muke ga cewa mun san maslaha. To wannan abun ba zai haifa mana ɗa mai ido ba. Wasu kuma sai suka yi tsaka tsami cewa to ba za mu ɗauke hukuncin gaba ɗaya a wajen Allah ba, amma yanzu za a iya ɗabbaƙa da dokokin Allah a wajen harkar aure da harkar gado. Abin da ya shafi harkar aure wannan akwai kotuna wanda suke na musulunci su ɗabbaƙa wannan gwargwadon yadda shi musuluncin ya ce. Amma abin da ya shafi kisan kai, amma abin da ya shafi haddi, amma abin da ya shafi kaza, to wannan abubuwan gaskiya sai dai a taho a zamanance, wanda na tabbatar da cewa raba wancan da wancan to rashin yadda da shi wancan din ne ma baki ɗaya, saboda wanda ya ce ai wancan din da kuka ce eh, shi ya ce ai wancan din da kuka ce a'a. To ashe kenan daga cikin ƙaurace mu alƙur'ani akwai rashin aiwatar da dokokinsa. Yanzu za mu ga Allah subhanahu wata'ala yake faɗa wa matan manzon Allah sallam, ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Allah subhanahu wata'ala ya ce ku tsaru Ku alkintu a cikin gidajen ku, kar ku dinga fita irin fitan jahil, wato ainihin jahiliya farko. To yanzu sai zamani yake ganin wai an takura ma 'ya'ya mata. Allah subhanahu wataala ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, mai yalwa ya ciyar gwargwadon yalwarsa. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Sai ga cewa a'a, ai wannan tsari ne na da, yanzu ita ma ta fita ta yi aiki ta samu albashi, kai ma ka fita ka yi aiki ka samu albashi. Mata saboda suna da duhun kai, suna ɗaukar gata aka yi musu, ashe cutar su aka yi, so ake ainihin ashe da gumin su. Yan uwa, mun ɗauko bayani, lokaci ya sake mana halinsa, sai mu dakata a nan. Abin da muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abin da muka kuskure muna fata Allah ya fi mana kuskuren ya ganar da mu daidai din. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وذكر فإن الذكرى